Bismillahirrahmanirrahim. Ƙanwar matata. Babi na 22. Duk wanda ya maki wannan abin Allah ya tona asirinsa. Da amin Sara ta amsa tare da jan hannunta bayan ta ɗaga wa Khalil hannu. Baki Khalil ya buɗe tare da faɗin, har mun yi sallama. Muniba ta ce, an jima za mu kawo maka ita, sai ka ga dama ka bar ta ta zo wajenmu. Khalil ko cikin zuciyarsa cewa ya kamar kuwa kin sani. Don ina raba Sara da wannan gidan ko za ta zo to tabbas ina jiranta a waje. Tana gama gaishe da Baba za ta fito mu wuce. Kankace mai gaba ɗaya gidan su Sara ya cika da mutane har da 'yan anguwa da ba su taɓa shigowa ba. Dan Na'ima gida-gida ta bi ta kai masu cingam. Babu abin da ke tashi sai ƙamshin soye-soyen naman sa, rago da kaji. Don shanu ƙosassu biyu aka yanka, raguna huɗu, kaji 150. 'Yan matan zumunta kuwa sun fi 50 sun yi ankon wani koriyar atamfa sai hada-hada suke yi, baki ne na motsi. Sara kuwa komawa gidan su Muni ta yi don a can suke sitin. Mai makwab ta zo ta tsintsira mata kamar ka sace ta ka gudu. Ƙarfe 1 da mintuna 12 wasu uban jiniya mai tafe da kwamboi na Yaya Abdullahi suka shigo layin. Kasancewar ƙarfe 1:30 za a ɗaura auren a nan masallacin layinsu. Sai ga tawagar manya-manyan mutane da abokan mahaifinsu. Jos Road kamar za ta tsage saboda mutane. Muniba hannun Sara ta kama suka koma can ɗakin Baba mahaifin Muniba, saboda kiran wayarta da Khalil ɗin yake ta yi, don wayar Sara na hannunta. Kuma nan gidan ma a cike yake da ƙawayensu na Islamiyya da foli, don duk sai da Na'ima ta gayyace su. Bayan ta ba ta wayar ta fita. Sara na fikin ta jiyo zazzaƙar muryar Khalil na mata waƙa. Yana gama yi mata waƙar ya ce, sai mun haɗu anjima. Yana gama faɗin haka ya kashe wayar. Aina'u na tsaye a tsakar gida abin duniya duk ya ishe ta. Ta jiyo shelar da ya tsayar da bugun numfashinta. Ta zube a ƙasa a some. An ɗaura auren Ibrahim Khalil Muhammad Nuruddin da amaryarsa Saratu Nuhu a kan sadaki naira na gugan naira ₦500,000, laƙadan ba ajalan ba. Da gudu mutane suka yo kanta suna mata fifita. Lami kuwa kuka ta fashe da shi tare da, mun dawo gare ka Yesu, mun yi tuba mun nemi yafiyarka. Masu bin mu da sharri ka jefe su da mutu. Almasihu ka yi tsinuwa mai tsayi a gare su. Aunty Rosemary ta ce, Elizabeth me ke faruwa? Mai ya samu Lili? Aina'u. Ita haka take kiran Aina'u. Lami ta fyace majina tare da faɗin, Ros don an ga yarana suna da farin jini kamar ni dai, shi ne ake bin su da sharri. Jiya ma haka aka sace Sara sai can dare aka ganta. Yau kuma Aina'u, kwana biyun nan haka take suma. Idan na tambaye ta ko wani waje na mata ciwo sai ta ce min basir da zazzaɓi ke damunta. Wata maƙociyar Lami ta yi wuf ta ce, ai kuwa Lami ki tashi tsaye don basir mummunar ciwo ne, don har hauka yana sakawa. Hannu biyu Lami ta ɗaga ta ƙyasta yatsunta tare da faɗin, Yesu Almasihu mai tsarki ba zai taɓa bari 'yata ta yi hauka ba. Over my dead body. Daidai nan Aina'u ta farfaɗo tana mai fashewa da kuka, tare da tambayar an ɗaura da gaske? 'Yan biki sai aka koma kallon juna. Aunty Rosemary ta ce, Lili mai aka ɗaura? Jin katoɓarar da ta yi sai ta yi tsit ba tare da ta ce wa Aunty Rose ɗin komai ba. Ɗaga ta Lami ta yi tare da faɗin, basir ɗin ne Aina'u. Kai kawai Aina'u ta ɗaga mata tare da nufar ɗakin su domin canza kaya, don ruwan da aka zubar a wajen na girki ya ɓata mata jiki. Can gidan su Muniba kuwa a kunnen Sara aka ɗaura auren don ana shirye-shiryen fara shiga ya kira ta a waya. Tana sauraron komai tana hawayen farin ciki. Ana faɗin salati 10 ga Annabi ta zube a ƙasa ta yi sujjada. Ta jima ba ta ɗago ba tana tsiyayar da hawayen farin ciki. Kasancewar mata aure da wanda take so. Sai da Muni da ke kusa da ita ta ɗago ta tukun. Sai ta fashe da kuka tare da rungume Muniba tana faɗin Alhamdulillahi. Gaba ɗaya ɗakin sai suka hau faɗin Barakallah, barakallahu lak. Allah ya sanya albarka a gare ki, ya yi miki albarka kuma ya haɗa tsakaninku da alheri. A tare gaba ɗaya suka amsa da amin. Yaya Abdallah ba ƙaramin ɓarin kuɗi ya yi ba, don duk wanda ya samu halartar ɗaurin auren nan ya samu kyautar ƙatuwar jaka mai ɗauke da kwalbar turare mai tsada wanda kuɗinsa ya kai 75,000, da agogo da kuma take-away mai ɗauke da lafiyayyiyar fried rice da nama da kwalin exotic da ruwa gora da kuma kyautar kuɗi har 5,000. Ko'ina labarin ɗaurin auren ake yi. Layin kuwa danƙam kamar ana ɗaurin auren shugaban ƙasa ko kuma 'yar sarki. Nan ma akwai uban sojoji da 'yan sanda da aka zuba sabida tsaro. Can cikin gidan su Muniba kuwa a nan na ga 'yan gayyar soɗi sun cika gidan.
Ƙarfe 7 daidai sai ga wasu haɗaɗɗun motoci sun shigo layin na ɗaukar amarya. Wata arniyar mota wacce kyauta ce ga ango zuwa ga amarya ita ce a tsakiyar convoy ɗin motocin, kuma a itan ne za a saka amarya. 'Yan comment section sai tururuwar shiga mota ake yi. Can na hango mutane da yawa suna so su shiga mota. Mama mahaifiyar Muniba ta kama hannun Sara wacce ke rizgar kuka har gaban Baba ta durƙusar da ita, sannan ta fita daga ɗakin. Baba ma hawayen yake yi. Don duk kaf 'ya'yansa babu kamar Sara. Saratu, ni dai alfarmar da nake nema a wajenki shi ne, ki tausaya min ki tausaya wa kanki ki natsu a gidan mijinki. Yi na yi bari na bari. Don girman Allah ko da wasa kada ki yarda ki ɓata masa rai. Kar ki cutar da shi kuma kar a haɗa baki a cutar da shi. Ki riƙe sirrinki duk rintsi kar ki yarda ki riƙa yaɗa tsakaninki da mijinki. Ki koyi tauna magana kamun ki furta wa mijinki. Ko ki kiyayi cikinsa, sannan kar ki yarda ki nuna farin ciki yayin da yake cikin baƙin ciki. Haka kar ki yi baƙin ciki yayin da yake cikin farin ciki. Kar ki yarda ki soma kai ƙararsa wajen mahaifiyarsa, idan ba abu ne da ya zama dole iyaye su ji. Yawan kai ƙara na sa duk yadda mutum yake jin ki a ransa lokaci guda ko gundure sa tare da fita ransa. Saratu, ina ba ki shawarar nan ne cike da umarni a matsayina na mahaifinki. Idan har kika riƙe wannan abubuwan da na faɗa miki, za ki ci ribar zaman aure insha Allah. Allah ya yi miki albarka ya ba ku zaman lafiya da zuri'a ɗayyiba. Yana kawowa nan Sara ta fashe da wani irin kuka, tare da rungume Baba ƙanƙam tana faɗin, ka yafe min duk wani laifin da na taɓa yi maka, wanda na sani da wanda ban sani ba. Insha Allah nasiharka babu wacce za ta bar kunne, ruhi har zuwa gangar jikina. Baba ka yafe min. Hawaye Baba yake yi yana faɗin baki min komai ba sai biyayya Saratu. Na yafe miki duniya da lahira. Allah ya miki albarka. Ku zo ku tafi da ita gidan mijinta. Baba ya ƙarasa tare da ɗaga murya don su Maman Muniba su ji. Da ƙyar Maman Muniba suka janye ta zuwa ɗakin Lami. To Lami, ga 'yarki nan za ta wuce gidan miji, ki yi mata nasihar zaman aure. Gaba ɗaya ƙawayen Lami 'yan zumunta suka haɗa baki wajen faɗin, Yesu Almasihu ya tsare ki a gidan mijinki ya kare ki daga idanun maƙiya da munafukai. Yesu ya kawo zuri'a mai yawa da albarka. Lami kuwa cewa ta yi, to Sara, ni dai abin da zan faɗa miki shine kar ki dai manta duk rintsi ni ce na kawo ki duniya. Idan kika samu hutu da abin arziki kika ƙyale ni daga nan zan yi roƙo Yesu ya tsine wa zaman aurenki. To ni dai babu ruwana. Da sauri Maman Muniba ta ce, haba Lami, ke kuwa ke da za ki saka albarka sai ki buge da wannan irin maganganu haka, bai dace ba. Miƙewa Lami ta yi tare da faɗin, na ji ƙarar bas ɗin da na yi muku haya ta iso. Ku firfito ku je kada motocin ɗaukar amaryar su tafi. Ni ba zan samu zuwa ba saboda har yanzu Aina'u na kwance babu lafiya. A cikin zuciya Maman Muniba ta ce, to ai mu alhamdulillahi za mu ce da wannan rashin lafiya. Dan da ki je ki bar abin kunya gwara kin yi zamanki. Dama kuma mai zai kai uwar amarya kai amarya. Amma a zahiri sai ɗago Sara ta yi tare da faɗin, tashi mu je Allah zai albarkaci aurenki insha Allah. Sai da ta saka ta cikin motar sannan ta shiga. Mutane biyu daga cikin maƙota su ma suka shiga tare da rufe motar. Sai da motocin suka yi gaba kamin sauran tawagar 'yan sanda da sojoji suka bi su a baya har gidan su Khalil. Matan zumunta sun buga uban layi biyu a ƙofar gate. Sanye suke da koriyar atamfa da farar lace kan nan ya sha ɗaurin gwargwaro orange mai ratsin girin, hannunsu sanye da farin safar hannu.
Sai waƙa suke suna layi kamar za su faɗi, sai kuma su zabura su saki wani irin ihu suna faɗin, "Praise the Lord," sai sauran su ce, "Hallelujah." Mai gadi kuwa ƙin buɗe masu gate ya yi sai da ƙanwar Hajiya wacce aka je ɗauko amarya tare da ita ta yi masa magana sannan ya buɗe suka shiga da ihu suna faɗin, "Yesu Almasihu mai girma mun gode maka da ka kawo yarinyarmu cikin wannan gida mai girma da kyau." Gaba ɗaya 'yan biki dangin Hajiya da na mahaifin Khalil suka fito suna kallon abin mamaki. Motar amarya kuwa har ƙofar ɗakinta ya ajiye ta. Maman Muniba ta kama hannunta har ƙofar ɗakin sannan ta ce, "Saratu yi bismillah ki shiga da ƙafar dama." Sara ta yi kamar yadda Mama ta umarce ta. Gaba ɗaya kusan zuciyoyinsu tsayawa ya yi da bugawa, lokacin da suka yi arba da haɗaɗɗen falon Sara wanda ya ji Turkish furnitures masu kyau da tsada. Curtains da lallausar center carpet ɗin ɗakin kawai abin kallo ne. TV ɗinta irin cube ɗin nan ne rabgege da shi. Tsaruwar ɗakin baki ba zai iya misaltawa ba.
'Yan matan Zumunta da suka shigo wani irin guɗa suka saki tare da soma waƙa, su ne har ɗayan falon da yake ƙasa kasancewar falo biyu ne a ƙasa. Ba su ga tsantsar kyau da tsaruwa ba sai da suka haura sama. Daga falo har zuwa bedrooms abin kallo ne. Su Na'ima kuwa kowacce sai da ta ɗau bidiyo a waya. Bayan an gama kallon ɗaki har kicin da aka loda uban kayan abinci a sito, don babu abin da Khalil bai zuba ba, har da kaji da naman rago a deep freezer. Daga nan suka ɗauki Sara suka nufi cikin gida wajen Hajiyar Khalil don miƙa ta amana. Sai dai nan suka bar matan Zumunta a falon Sara, gudun kar su je su yi abin kunya. Hannu biyu-biyu Hajiya da 'yan uwanta suka amshe su, don lokacin da suka iso gidan tare da tawagar 'yan matan Zumunta, dangin Hajiya suka yi gangami domin isar da gulma. Tuni Hajiya ta yi wa tufkar hanci kuma ta ce ba ta son tsegumi da tashin hankali, sai kowa ya gimtse guntun gulmarsa ya yi shiru. Sai da suka je gaban Hajiya sannan suka durƙusar da Sara. Da sauri Hajiya ta taro ta tare da faɗin, "Ɗiyata, dawo nan kusa da ni ki zauna, kar ki zauna a ƙasa." Faɗin Hajiya bayan ta zaunar da Sara kusa da ita, wacce fuskarta ke lulluɓe da gyale. "To Hajiya, ga 'yarki nan Sara, don Allah a saka mata idanu, idan ta yi ba daidai ba a kwaɓa mata, a riƙa nuna mata abin da ya kamata. Sannan don Allah a riƙa haƙuri da ita, yarinya ce. Ki ɗauke ta tamkar Khalil, yanda za ki hukunta sa idan ya yi laifi, haka ita ma za ki hukunta ta, ba su da bambanci a wajenki." Faɗin Maman Muniba. Murmushi Hajiya ta yi tare da kamo kafaɗun Sara tare da faɗin, "Sara ɗiyata ce ba suruka ba, ba ku da damuwa domin gida kuka kawo ta. Allah Ubangiji ya ba su zaman lafiya mai ɗorewa da zuri'a ɗayyiba." Da amin duka 'yan ɗakin suka amsa. "Laure, fito min da akwatin nan." Hajiya ta faɗi da ƙarfi sabida Lauren ba a kusa da ita take ba. Laure ta fito tare da akwatin da Hajiyar ta umarce ta da ta fito da shi. Tana ja da ƙyar, don danƙam yake da kaya a ciki. "Ga kyauta nan zuwa ga ɗiyata, Allah ya ba da zaman lafiya mai amfani." Godiya su Maman Muniba suke ta yi sannan suka ɗauki akwatin. Har ƙofa Hajiya ta rako Sara tana ta saka mata albarka. Bayan sun dawo ɗakin Sara sai suka buɗe akwatin tare da fiddo kayan ciki. Turaruka ne irin na gida, su humra masu ƙamshi da su turaren wuta na rushi na jiki, kaya ɗaki da kuma tsugunno, sai abayoyi da lafayas masu yawa da kuma tsada. Bayan kowa ya gama gani sai suka mayar da komai suka rufe, suka ɗaura mata a saman wardrobe. A falo kuwa, matan Zumunta kowacce ta fiddo da hoda da jan-baki tana ƙara gyara fuskarta saboda samun labarin za a tafi dinner yanzu. Su Maman Muniba kuwa faɗa suka ƙara yi wa Sara sosai kamin suka yi mata sallama. Kuka Sara ta fashe da shi ganin za su tafi su bar ta, har da Muniba, don mahaifinta ya ce ƙafarta ƙafar mahaifiyarta. Muni rungume Sara ta yi suna kukan tare. Da ƙyar Mama ta raba su ganin za su ɓata musu lokaci, kuma ana jiran su a waje domin a maida su gida. Bayan sun tafi sai ya rage daga ita sai matan Zumunta da kuma 'yan uwanta da ke ta shirye-shiryen zuwa fati. Kowacce sai ƙure a daka take yi. Wata budurwa ce ta shigo hannunta riƙe da wani ƙatoton kit na makeup. "Don Allah ina amaryar da za a shirya? Lokaci na ƙurewa." Da hannu Na'ima ta yi mata nuni da hanyar ɗakin da Sara take ciki, tare da ci gaba da shafa powder ɗinta. Budurwar ta haura sama tare da shiga ɗakin da Sara take ciki. Waya ta same ta tana yi. Sai da ta gama wayar da take yi da Khalil sannan ta juyo ta kalli budurwar. Murmushi budurwar ta yi tare da faɗin, "Angonki ne ya turo ni in yi miki kwalliyar zuwa dinner." Murmushi Sara ta mayar mata tare da faɗin, "Ok, amma don Allah ki yi min haƙuri in yi sallar isha'i." Zama makeup artist ɗin ta yi tare da faɗin, "Babu matsala, yi sallarki." Ko da Sara ta idar da sallar gaba ɗaya an gama kwashe su Na'ima da 'yan matan Zumunta zuwa wajen dinner. Sai da makeup artist ɗin nan ta fiddo mata da wata lafiyayyiyar gown a cikin wani dogon kwali kalar milk ta saka sannan ta soma yi mata kwalliya. Ba ƙaramin kyau ta yi ba, rigar kamar don ita aka yi sa saboda yanda ya amshi jikinta. Ita kanta makeup ɗin ba ta taɓa yi wa amarya kwalliyar da ya ruɗa ta ba irin Sara, ba ƙaramin kyau ta yi ba. Tuni ta yi mata mahaukatan hotuna ta watsa a WhatsApp status, Facebook da Instagram sannan ta rubuta, "The Beautiful Bride of Ibrahim Khalilullah Nuruddin Muhammad, son of the late Chief Justice Nuruddin Muhammad" a ƙasan hoton.
Sai ga uban likes, comments kuwa babu adadi na masu addu'a da kuma masu mamakin auren. To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha Allah za mu tashi.